Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce, kashi na 17 na marubuciya Ramla wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Dariya Shamaki ya saka sosai har da riƙe cikin shi yana kallon aljanun da suke zaune a fadar. Shafa kambun da ke damtsen shi ya sanna ya ce, matuƙar ina raye sai na nisanta ka da ita, kuma sai na wurgo mishi wata wuƙa. Abdul ya yi saura kirista ta kai shi suka neme shi suka rasa. Juyawa Abdul ya yi wajen Sarki Abza cikin fusata ya ce, me ya haka? Me hakan yake nufi? Ban fahimci guduwar da ya daga cikin fadar nan ba. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Mun yi alkawari ba za mu taɓa bari a cutar da Shamaki ba, ko daidai da ƙwayar zarra. Mulkin Daura naka ne, amma faruwar shuɗaɗɗen al'amari ya sa ba na tunanin za ka yi ƙarko, sai dai ƙarkon kifi daga ruwa zuwa wuta. Wancan hoton Afros da na zana maka an yi shi ƙarni kusan 2 da suka gabata, ko ma fiye da biyun, yayin da aka haifi Fero daga cikin jinsinmu, ita ma Ziriya an haife ta a cikin jinsin bil'adama. Kuma Zulum sarkin da ba a taɓa yin irin shi ba a nahiyar Abdul, bayan wannan karnukan da suka wuce ba kuma samun sheɗanin sarki kamar mahaifinka ba. Dan shekaru 31 baya ya zo nan don neman taimako saboda haɗa mu da Gamji yayi. Na nuna mishi kar ya karɓi mulki da ƙarfi a masarautar nan ta hanyar ƙarfi, saboda za a wayi gari wata rana hakan da zai iya faruwa da shi. Amma fir ya ƙi yarda. Ai kana gani a idanuwanka Gamji ya hana shi bibiyar al'amarin yarinyar can. Tabbas akwai gwagwarmaya mai ƙarfi, domin wanda yake tare da ita ba zai taɓa barinta ta fahimci soyayyar kowa ba. Al'amarin da ya faru can baya zai kuma faruwa yanzu. Shawara guda zan baka, kar ka duba mulkin da ke hannun mahaifinka. Ka yi nisan kiwo kamar yadda suka ce da Gamji za su kauda tunanin kowa akan mulkin. Ba za ku taɓa haɗuwa da ita ba a nahiyar ku ba. Sannan ko da kun haɗu ba za ka same ta yadda za ta baka aron lokacinta ba. Ka je kawai, akwai zaɓaɓɓen lokacin da da kanka za ka yarda ka same ta. A lokacin kuwa duk wani abun da ka san zai tasiranta a kanta shi za ka bijiro mata. Sai dai ka sani so ɗaya ne tak, kuma ta riga da ta ba wanda take so zuciyarta sai shi. Kai dalili ne zai sa ka haɗu da ita. Wani kallon banza Abdul ya wa Rauhanin cikin masifa ya ce, zan tafi da wannan afros ɗin, idan buƙatata ta biya zan dawo muku da shi, idan bata biya ba zan kashe shi. Haka ya kuma kwalar riga aljanin suka ɓace. Kallon sarkinsu sauran suka yi sannan suka ce, shugaba a kan idonka ba. Wannan da kuke ganin shi ya fi mu hatsabibanci. Zulum yana tare da shi, don haka babu wanda ya isa tsayawa a gaban shi. Matuƙar yana tare da shi dole mu shafa a kanmu ruwan sanyi. A tarihinsa shi ne mutum na farko da ya kashe jinsinmu kuma ya hana jinsinmu sakat. Lallai tarihi zai maimaita kanshi ne tunda dukkansu su ukun suna raye. Ubangiji ne kaɗai zai iya taƙaita al'amarin ba tare da an zub da jini ba. Amma sai kuma ya shiru bai ƙara cewa komai ba. Shamaki kuwa bai bayyana a ko'ina ba sai a kogon Gamji. Zubewa ya a gaban Gamji ya takarkare ya fasa ihun da ya sa kogon amsa baki ɗaya. Sai kuma ya saki wani irin kuka. Gamji ɗan ciki na ne yake barazanar kashe ni, ya faɗa da mugun ƙarfi. Bayyana a gaban shi Gamji ya yi cikin murmushin mugunta ya ce, ka gode ma da baku ido biyu da Ziriya ba, tabbas ita nata mai sauƙi ne. Babban tashin hankalin ɗanka, domin kana kuskure kaɗan sai gawarka. Kuma na gaya maka ka fita harkar yarinya, shi ma ɗanka ka bashi mulkin ka wuta, in ba haka ba zai kashe ka a banza. Gamji ka kashe min shi, ya faɗa da ƙarfi kamar zai fasa kogon. Kallon shi Gamji ya sannan ya ce, ko Ziriya bana shakkar dawowarta, amma zo ka ga wani abu. Dawowa ya gaban madubin tsafin Gamji ya shiga shafa wasu abubuwa kafin wani lokacin sai ga Abdul duk inda ya yi wani baƙin hayaƙi ne yake bin bayan shi. Ka gani? To bari na nuna maka abin da kake yunƙurin aikatawa. Zane ya jikin madubin sai ga wani haske nan ya bayyana wanda ya kusa makantar da su. Cikin tashin hankali Gamji ya ajiye abin hannun shi ya shiga watsa madubin wani irin ruwa. Lokaci kalilan sai ga madubin ya dawo daidai. Sannan ya juya a raunane ya kalli Shamaki. Ban taɓa kawowa duba waye ɗanka zai zama ajalin madubina ba. Sai dai abin da na fahimta, idan kana son ganin ƙarshen Muradin shi, dole ka aura mishi mata a cikin manyan masarautunmu da suke kewaye da mu. Kuma ka cika mishi mata huɗu yanda ba zai taɓa tunanin waccan yarinyar ba. Amma matuƙar ta zo zuciyar shi zai neme ta, kuma komai zai iya faruwa ne da zarar sun haɗu. Shawara, ko baka ne cika mishi huɗun ba, to a nema mishi wacce za ta ɗauke mishi hankali, wacce ta haɗu sosai, wacce duk inda aka shiga da ita ta isa mace. Ka nema mishi wacce za ta mantar da shi wata mace. Zan baka wannan ƙahon ka binne shi a cikin gidanka, dan yanzu haka yana gidan. Kana komawa abin da zaka fara kenan. Kana binnewa kamar ka binne tunanin waccan yarinyar ne. Kar ka fusata shi, ka bi shi yanda zaka kora shi daga ƙasar baki ɗaya, domin yin hakan shine kwanciyar hankalinka. Kai ma ka cire ranka akan yarinyar nan, ka daina bibiyar ta. Bibiyar ta shine tado da rufaffen rikicin da ya wuce. Sannan ƙahon da na baka shi zaka busa kafin a saka a rami. Duk wani wanda yake son ganin ƙarshen ka zai manta burin shi da ƙudurin shi. Sannan a cikin sharuɗan da zan gindaya maka, kar ka kuskura ka takali kowa da maganar Jamal. Dan kujerar shi ce kuke dambarwa a kai. Kar ka kuskura ka gaya wa Sarki Jalaluddin magana. Sannan nan da wasu lokuta Jamal zai warke. Wannan shine abin da zan gaya maka. Domin Afza ya ba wa ɗanka damar duk ranar da suka haɗu, to baka da tsimi, baka da dabara. Domin kuwa komai zai iya faruwa. Daga wannan lokacin babu wanda ya isa ya dakatar da shi. A tashin hankali ya kalli Gamji kamar zai yi kuka, ya ce me zai hana a kashe shi kawai? Wani irin kallo Gamji ya mishi irin baka da hankali ɗin nan, cikin ɓacin rai ya juya kan Shamaki ya ce, Gamji duk bai kai haka ba. Cikin fusata ya ce, uwar me zan maka? Akan idanuwanka madubi na ya kusan fashewa, amma da yake baka da yakana a ranka kana gaya min cewa babu yanda zan yi ne? Idan akwai abin da zan yi, na yi, na yi iya bakin yi na. Idan ka kuskura ka bani haushi, korarka zan yi, ka je da taurin kanka. Ko arnan farko ba su kai ka taurin kai ba. Maza ɗauki ƙahon ka bar min kogona kafin ka fusata ni na fasa taimaka maka. Ƙasƙantar da kai Shamaki ya yi sosai, sannan ya ce, tuba nake yi ubangidana. Ba zan kuma ɗaga maka murya ba, ni ɗin banza ni ɗin wofi, kar na ga goben da za ta hana ni ganin jibi. Tuba nake baya goya marayu sarkin bokayen duniya. Haka ya miƙe yana cewa tuba nake zai fita. Dakatar da shi Gamji ya cikin tsare gida, ya ce na gaji haka, za ka iya tafiya. Haka Shamaki ya miƙe zai bar kogon, sai ya ji ya bashi tausayi. Kiran shi ya ce, Shamaki, babu abin da zai kuma faruwa, kawai ka yi abin da na ce maka, domin abokin cinikin mushe shi ake nuna wa wuƙa. Godiya nake, sannan ya fita da sauri. Ajiyar zuciya Gamji ya sauke, sannan ya ci gaba da aikin da yake yi, yana kallon madubin tsafin shi. Barin Shamaki kogon dajin bai tsaya ko ina ba sai gida. Yana shiga ya fara neman inda zai haƙa. Ya tone rami kamar yadda Gamji ya gaya mai, sannan ya fidda ƙahon ya busa kafin ya wurga cikin ramin. Ya rufe da kansa kamar babu abin da ya a gurin. Ajiyar zuciya ya sauke mai cike da farin ciki, domin in ba haka ba tabbas Abdul kashe shi zai yi. Kai jama'a, ka yafi ɗan a cikin ka ya nemi ya kashe ka don wata buƙatar shi ta rayuwa, wannan wace irin rayuwa ce? Dole ya cika mishi gida da mata kyawawa inda ba zai taɓa jin sha'awar waccan yarinyar ba. Murmushin mugunta yayi don ya san yanzu duk wani abin da zai iya kawo mishi matsala a mulkin shi yanzu babu shi. Sannan dole ya koya wa kanshi son Sarki Jalaluddin da kuma ɗan shi. Ajiyar zuciya ya sauke don aiki ne babba a gaban shi. Abin da ba zai iya ba kenan, to amma ya zai yi? In dai yana son tsira da mulkin shi dole ya maida maƙiyin shi masoyin shi. Shi ba halin yanzu ba shi da wasu maƙiya sama da Abdul. Dan ya san ba dan ya ɓace mishi ba da yanzu gawar shi za a kawo gobe a sallace ta. Washe gari tun asuba na tashi muka yi sallah, zuba mama ido ne. Murmushi ta sannan ta ce, ‘yar kawu, irin wannan kallo haka, tashi mu je ki gan shi don wannan idanun naki ba zai bari na yi addu'a ba. Kunya ce ta kama ni, wato mama ta fahimci halin da nake ciki. Allah sarki ni. Jagora ta yi min har ɗakin da yake kwance, mai martaba yana zaune a kan keken shi. Durƙusawa muka yi tare da gaishe shi. Gyaɗa mana kai ya yi sannan ya maida idanuwan shi kaina, sai na ji kunya duk ta takura ni. Janye idanuwa na ne na maida kan kawu yana kallon yadda yake fitar da numfashi a wahale. Abba, ko za mu koma da shi Legas ne, don na haka ma akwai wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masarautar nan. In ji mama. Zuba mata ido ya sannan ya sunkuyar da kanshi.
Ga dai alamu baya son rabuwa da kawun, tunda baya son a tafi da shi, baya son a nesa da shi. Zuba min ido suka yi, sai na ji kamar na yi musu katsalandan akan sha'aninsu. Ni wace ce da zan shiga al'amarinsu? Sai na ji duk na muzanta. Jannat, ai jinyar namiji sai namiji, ina ke mace zaki iya jinyar Jamal? Sai dai ko in za mu tafi da shi, in ji mama. Girgiza kai ne alamun baya son maganar tafiya da mama. Turo keken ya yi zuwa gabana, sannan ya kalli inda Jamal yake kwance, ya kuma kallo na. Kallon mama ya yi sannan ya girgiza mata kai. Murmushi ne ya ƙwace min. Mama, kin ga Abba baya son kawu yayi nesa da shi. Jannat, ba mu guri. Nan da ta yi magana sai na ji babu daɗi, da sauri na fice daga ɗakin. Ina fita ta durƙusa a gaban shi ta dafa keken shi. Cikin damuwa sannan ta ce, Abba, zaman Jannat a jikin shi akwai matsala, inda hali. Girgiza kai yayi cikin murmushi, bai ce komai ba saboda shi dai yana na'am da shawarar da na ba da. Duk yadda ta so ya fahimci halin da take ciki, amma ya kasa fahimta. Don haka ta haƙura tunda ba magana yake ba. Ya fahimce ta, amma shi yana son zaman Jannat saboda ya fi yarda da ita akan wasu mutanen. Har aka kawo abin karya, mama ta kawo min, amma yanayin fuskarta na kalla na fahimci ranta a ɓace yake. Ajiye min ta sannan ta ce mai, kin yi kuskure babba. Jannat, martabarki zan kare, amma kika nuna zaɓin ranki kike so. Zan bar ki a nan, idan ta kwaɓe miki ki yi wa Aswad magana ya dawo da ke. Ba baki nake miki ba, iya abin da zan iya faɗa miki kenan. Gidan sarautar mu cike yake da abubuwan damuwa, wasu na sani, wasu kuma jiya kika farga da shi. Ban san yadda zaki ɗauka ba, amma zaman da zaki yi a jikin Jamal babu wani alkhairi sai damuwa da tashin hankali da kuma baƙin ciki. San ban ji koɗar da abin da take faɗa min ba, asali ma bana jin wani abu zai iya faruwa. Kawai dai na ji a raina ina son zama na yi jinyar shi ne. Haka ta karaci faɗanta, ban damu ba, burina kawai a bar ni a kusa da shi. Ko karyawa ba ta yi ba ta fice, ni kaɗai na ci abincin. Sai na ji na damu da kaina. Tana shigowa na kalli ta kamar zan yi kuka. Na ce, mama ki yi haƙuri. Murmushi ta yi sannan ta ce, ya wuce, Allah ya miki albarka. Amin mama na. Duk da tana cikin damuwa amma ta ɓoye min damuwarta. Ni ma haka ina ciki domin cikar muradina da kuma faranta ran mahaifinsu. Allah ya gani ba ta son wannan zaman da zan yi, amma babu yadda ta iya. Tana tsoro sosai, amma idan ta tuna mahaifinsu zai kula da komai, sai ta ɗan ji sanyi. Kusan ba ta da sukuni, amma don kar a fahimta sai ta bar abin a ranta. Ko da likita ya shigo bai wani riƙe ni ba, ya sallame ni. Gida Aswad ya dawo da ni, amma na ki shiga cikin gidan. Ɓangaren bayi na je, ko da nake sai ga bayi da yawa suna yi min wani irin kallo da na shiga. Wani irin kallo ne haka? Ku gaishe ta don kusan sarauniyar ku ce, babu kallon raini a tsakaninku, in ji matar da ta kawo ni ɗakin Umma jiya. Sun koyar da kai da suka yi tare da wani irin ƙasƙantar da kai da suka zube gwiwarsu a ƙasa. Tsayawa ne ina kallon su a cikin abin da bai fi daƙiƙa 60 ba, kawai na hango matar da nake mafarki da ita. Dafa goshina ne tare da yin baya kamar zan faɗi, sai ji ne an riƙe ni. Sannu Jannat, kallon matar Umma ta yi cikin bacin rai ta ce, wani kan jakadiya, meye matsalar ki da Jannat? Ki ba a hankali, in ba haka ba sai na gaya wa Jamal. Ɗakin ta shiga da ni, jini ne ya zubo daga hanci na ne, maza na riƙe hancin cikin damuwa. Umma, ba na son zubar jinin nan, gashi wanda yake bani jinin ba shi da lafiya. Matsawa jikinta ne na kwantar da kaina ina jin sauƙin damuwata. Kallonta na yi na ɗaga kaina daga jikinta. Na ce, Umma, kina kama da kawuna sosai. Haka ma mama kuna kama sosai. Kamar ku ta yi yawa da kawu. Shafa kaina ta yi cikin mamaki sannan ta ce, ki daina yawan magana. Ba ki ga kawunki da mamanki ba sa son magana ba? To ki koyi shiru. Ba kowane zafi ba ne yake taɓa zuciya. Akan iya koyon shiru don samun zaman lafiya da ɗorewar kwanciyar hankali. Ki yawaita addu'a ta neman kariya daga abin cutarwa. Gyaɗa mata kai ne idan na fahimci Umma tana so na daina yawan magana a kan kawuna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.